Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa da abokan arziki. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai suna Milazi Tech. Kamar yadda muka saba kawo muku videos akan abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha, yau ma mun kawo muku bidiyo ne akan yadda za ku buɗe website saboda ku tallata hajar ku, ku samu bunƙasa a business da kuke yi. Wannan website ɗin zai kasance kamar yadda za ku iya searching www.jumia.com, haka wannan website ɗin zai kasance. Za ka iya searching www.letssaymelazitech.com. In ka shiga wannan website ɗin, za ga kalin kayan da kake sayarwa ko kuma wani creation na lifestyle da kake sawa. Wanda in kai sa'a a wannan website ɗin, kana samun traffic da yawa, za a dinga biyan ka. Google za su dinga ɗaura talle a wannan website naka har za su dinga biyan ka. Sannan a wannan website ɗin muna so mu kawo muku videos ɗin ne zai zama to kamar series series, amma insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku farko yadda za ku buɗe website ɗin. Sannan daga baya za mu dinga sake muku bidiyo a hankali a hankali na yadda za ku yi customizing website ɗin, yadda za ka gyara website ɗin, za ka shirya shi ya zama to ya zama more attractive ma customers naka. Mun gode, mun gode. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku biyo mu a cikin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda muka muku alƙawari cewa yau za mu kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shafi creating wato website na business naku ko na wani abu naku da yadda kuke so. To, wannan website ɗin da za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi, website ne da idan ka buɗe shi za ka iya ɗaura tallan kayanka, product ɗin da kake siyarwa, ko kuma wani aiki da kake yi kamar na design ko na wani abu dai daban haka, za ka iya zuwa ka ɗaura samples na aikin da kake yi a wannan website ɗin. Kuma wannan website ɗin akwai matakin da zai kai da Google za su buƙaci su fara ɗaura talle a wannan website ɗin naka har ma su fara biyan ka. Wanda idan ya kai wannan matakin, duk za mu nuna muku step by step process yanzu yanda za ku yi ku buɗe website ɗin. Sannan insha Allahu bidiyon mu na gaba zai kasance akan yanda za ku yi posting a website ɗin. Amma yanzu insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku yanda za ku buɗe wannan website ɗin har ma ku fara mu fara nuna muku da introduction na yanda ake posting ɗin. Da farko za ku shiga Google Chrome browser naku na Google kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan wajen home, za ka yi searching, za ka rubuta Blogger. Blogger.com, ga shi nan ya fito. Da zarar ka danna blogger.com, sai ka ɗan jira shi, zai kawo maka wannan shafin kamar yadda kuke gani. Sai ka shiga wannan abin da ya fara kawo maka na farko ɗin nan. To, da zarar ka sa nan wajen, already akwai account ɗina a kai da already yana ɗaure a kai. Za mu zo nan wajen. I'm sorry. Mu ɗan jira shi ya gama loading. Zai tambaye ka ka using wani Gmail kake so ka buɗe da shi. Amma ni yanzu nan wajen da kuke gani da ke na akwai, ina da account yanzu haka a jikin shi wannan Blogger website ɗin. Zan zo in zaɓi wani Gmail ɗin da nake so in sake buɗe wani wannan ɗin da shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu zai kawo mu nan wajen inda za su tambaye ka ka zaɓi sunan wannan site ɗin da kake so, title ɗin da zai kasance na wannan site ɗin. Let's a ce kaman wannan website ɗin naka na YouTube ne ko na wani abu ne. Kamar yanzu za mu naming ɗin shi kamar haka: Milazi Tech Forum. Yawwa, za mu danna next. To, da zarar zai kawo mu nan wajen inda yake so ku tambaya wane suna ne kake so ka yi amfani da shi, wato domain name. Domain name shi wani suna ne da idan aka yi searching a Google zai kai mutane wannan website ɗin naka. To, a nan wajen sai ka zaɓi address ɗin da kake so na wannan domain ɗin. Kamar yanzu za mu iya sa Milazi Tech ba space tutorials. Ba sai ku bar shi haka. Za ku ga a ƙarshen nan wajen an sa .blogspot.com. To, website ɗin zai kasance sunan da ka sa .blogspot.com, haka sunan website ɗin zai kasance. Sai mu danna next. Sai mu danna display name. How do you want your name displayed to the readers of your blog?
Sai ka zaɓi sunan da kake so ya dinga displaying a jikin saman website ɗin. Za mu iya sa iya Melazi Tech haka tunda sample ne muke so nuna muku. Website ɗin nan website ne da aka haɗa shi a ɗan ƙaramin lokaci kawai. Sai ka danna finish, zai ɗan yi processing haka, za mu ɗan jira ya gama. To, kamar yadda kuke gani, yanzu haka mun riga mun creating website ɗin nan namu na Melazi Tech Tutorials. Wannan shine yadda za ku buɗe website na business naku. Kuma insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ku fara yin posting a wannan website ɗin naku. Kamar yadda kuke gani a nan wajen an sa new post. Idan mutum yana so ya yi posting, zai zo nan wajen, zai danna wannan waje inda zai rubuta title na abin da yake so ya posting. Let's say za mu ce yau the website tutorial. Let's say a ce wannan abin da za mu posting yana under website tutorial ne. Sample nake so in ɗan mana inda ina so mu gwada ya abin yake. Za mu sa "Welcome to you, welcome to you all." Da zarar mun sa, sai mu gwada ɗan sa ko hoto guda ɗaya. Ina so in nuna muku samfurin shi ne ku gane abin yake. Za mu sa hoto guda ɗaya, photos. Ɗan yi haƙuri, ina so in mana samfurin shi ne mu gani saboda ku san ya abin yake. Ya dawo baya, bari mu sake danna creating new post. Bari mu sa shi anyhow kawai. Ina so ya zamanto cewa ku gan shi dai sample ne dai kawai ku gane. Za mu yi searching www.melazitechtutorials, sai mu yi searching nashi. Yanzu za mu ɗan sa ko hoto haka. Za mu uploading daga cikin device namu. Choose file. Za mu zo nan mu zaɓi hoto ko guda ɗaya ne wanda muke so mu sa shi wato a wannan shafi ɗin. Yanzu in ya buɗe, za mu iya ɗaukan hoto kowane iri, amma bari mu sa wannan mu gani. Yana uploading. Da zarar ya gama, sai mu danna select ɗin nan da suka sa mana. Yanzu wannan hoto da kamar yadda kuke gani ya riga ya upload. Sai mu danna wannan alamar, gashi nan, publish post. Za mu yi posting wannan abun. Yanzu haka mun riga mun yi posting wannan abun a cikin wannan website ɗin namu. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan muna so za mu yi searching wannan website ɗin ya fito mana da wannan abun da muka rubuta, za mu rubuta Melazi Tech, Melazi Tech Tutorials. Tutorials.blogspot.com. Za mu tura shi kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira zai buɗe mana wannan website ɗin da yanzu haka muka gama creating nashi. Wannan jira mu gani. Maybe spelling ɗin ban yi shi daidai ba. Ko spelling ɗaya dai ka yi mistake, dole ba za ka ga abin da kake so ba. Bari confirming sunan wannan website ɗin mu gani. Za mu ɗan confirming na mu confirming sunan website ɗin Melazi Tech Tutorials. Ɗan copy nashi, sai in zo nan wajen pasting nashi. To, ina jin akwai ɗan problem ne haka. Bari in gwada. Ina jin ba su gama processing website ɗin ba ne, tunda kamar yadda kuke gani yanzu muka gama yi, amma bari in searching na website. Ok, to ma kun na gani yanzu haka ya riga ya yi wancan.
Gashi wannan hoton da muka zaɓa ɗazu har muka rubuta wannan sunan, har muka sa shi anyhow. Gashi nan ya riga ya yi wannan apply a jikin website ɗin. Ga title namu, ga hoton da muka ɗaura ɗazu a kai. To haka ko wasu abubuwa kuke so, za ku zo ku ɗaɗɗaura hotunansu a jikin website ɗin. Sannan ko da tallata hajar ku za ku yi, za ku ɗaura samfurin abubuwan da kuke siyarwa a jikin wannan website ɗin. Mun gode, mun gode. Dan Allah ku danna mana alamar subscribe idan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan mu haɗa a bidiyo na gaba inda za mu nuna muku cikakkiyar hanyar yadda za ku yi ku yi posting, wato wani abu haka mai amfani da kuke so ku yi posting a jikin website naku. Mun gode, mun gode, sai anjima.